بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على الرحمة المهداة النبي الأمي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 1 ga watan Muharram, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Yuli na shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga wannan layi na College Road by Kurmin Mashi Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon maɗaukakin sarki ya tsare mu daga dukkan abin da yake sharri, ƙarami da babba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka roƙe shi ya tsare mu a kai da wanda ma ba mu sani balle mu roƙe shi na ya tsare mu daga gare shi. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana rufin asiri da kuma arzikin duniya da lahira. Allah, ka shiryar da ɗiyanmu kan tafarki wanda yake daidai, ka kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon riƙo da ita, ka nisanta mu daga ɓanna da kuma ma'abota ɓanna. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi waraka ne ga duk mai karantawa da mai saurare game da abin da ya shafi haƙoƙin zaɓaɓɓen annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a shafi na 186, inda muke tattaunawa wato game da ganin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon shi dama ya gan shi, da kuma ainihin karkasuwan wannan bayani da saɓanin da ke cikin haka. Wannan shine muke karantawa. Alƙadi Abul Fadli, Allah ya mishi gaman katar, yana mai kafa hujja a hankalce tare da kuma laɓewa da wasu nasoshi na Alƙur'ani, ta inda yake nunawa cewa babu maganan wato ja'in ja na cewa ganin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Allah tabbataccen abu ne, domin shi ga haƙƙin shi ba korarren abu ba ne ba a nan duniya, abu ne wanda yake a hankalce halattaccen abu ne, kuma a hankalce babu abin da ke sha makance Annabi sallallahu alaihi wasallama ga barin ganin Allah ɗin, sabida bambanci da Annabi yake da shi da sauran annabawa da manzanni, da kuma nuni ko hujjoji wanda suke yin nuni game da halaccin wato tsarkakakku zaɓaɓɓu annabawa na sa iya ganin Allah a nan duniya, shine roƙo da Annabi Musa ya yi ga Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ka bani dama na inganka a nan duniya. Kuma korarren abu ne a ce annabin Allah ya jahilci wannan hukuncin, inda haramun ne to korarren abu ne a ce annabin Allah ya jahilci abin da ya halatta ga Allah da kuma abin da bai halatta ba. Bai tambayi abu ba sai abin da yake halattacce, kuma ya tambayi abin da yake mai yiwuwa ne ba wai mara yiwuwa ba. Sai dai aukuwan haka da kuma ganin shi da ainihin abin da yake na gaibi, wannan ne babu mai iya sanin haka sai wanda Allah ya sanar da shi. Waɗanda ina ta wato yin muraja'a ne. To daga cikin hujjojin sai yake bayan ya gama kawo wa'annan hujjoji, ya ce wasu sun laɓe zuwa ga aya ta Alƙur'ani inda take cikin Suratul An'ami aya ta 103 cewa la tudrikuhul absar, idanuwa na mutane ba su iya ganin Allah, ba su iya riska Allah, ba su iya cin mishi. To shine sai ce wasu sun kafa hujja da cewa wannan aya tana nuni da hannuwar haka. To sai dai shi yake cewa amma hujjar tasu ba karɓaɓɓiya bace ba, saboda saɓanin tawili da yake ita wannan aya ta kunsa. Yace domin babu abin da ke hukunta a faɗi hakan cewa a nan duniya korarren abu ne ga haƙƙin manzanni, don Annabi Musa ya nemi haka. Mun fahimta ko? Wasu kuma sun kafa hujja da ita dai wannan aya akan halaccin wato ganin Allah ɗin a nan duniya ga su annabawa kenan, da kuma rashin koruwan haka a dunkule. Sai suke cewa da aka yi la tudrikul absar, suka ce ana nufin wato idanuwa ba su iya cimma Allah, suka ce idanuwan kafirai. Wasu kuma suka ce la tudrikul absar ana nufin cewa ba su iya kewaye Allah, kamar yadda kake iya ganin abu ka iya kewaye shi, ka iya tantancewa gare shi. Wannan maganganu da shi Abul Fadl ya kutsa musu kenan. Mun gane ai ko? Wasu kuma suka ce idanuwa ne ba su iya riskan shi, amma masu basira ta addini su suna iya yin hakan. Yace duk waɗannan tawili da aka yi ba sa yin hukunci game da hana ganin Allah ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hakan ya zama korarren abu. Wannan duk muraja'a kenan da muka yi. Yace wa kadhalika la hujjata lahum biqawlihi ta'ala lan tarani. Haka nan ba su da hujja ta inda madaukakin sarki ke cewa ga Annabi Musa, aya ta 142, ya ce lan tarani, baka iya taba gani na a nan duniya kenan. Wa qawli, da inda madaukakin sarki yake cewa aya ta 143, in tubtu ilaika, na tuba gare ka ya mahalicci na, ya Ubangiji na, ya abun bauta na. Wannan lima qaddamnahu, ga abin da muka gabatar baya. Wali annaha laysa ala al-umumi, to wannan ai ga Annabi Musa ake bayani, ba wai ga abu ne wanda yake nufi ga gamewa ba, balle a ce ya shafi hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wali anna man qala ma'naha, kuma dan wanda ya ce ma'anar hakan lan tarani fi dunya innama huwa tawilun, wanda ya ce ma'anar haka yana nufin baka gani na a nan duniya, ya ce wannan ba haka ba ne ba, tawili ne aka yi. Wa aidan falaysa fihi nafsu limtina, babu kuma nassi qarara wanda yake nuni game da hanuwar ganin. Wa innama ja'at fi haqqi Musa, cewa ganin bai tabbata ba ya zo ne ga haƙƙin Annabi Musa alaihi salam. Wa haythu tatatarraqu ta'wilat, ta inda duk tawili ke shigowa, ta tasallatu lihtimalat, anan ne kuma abubuwan da za a iya ɗauka a ce sa iya yiwuwa suke iya samun ƙarfi. Falaysa lil qat'i ilayhi sabil, to a yanke babu hanyar da ke yin nuni na a yanke a ce abin ba mai yiwuwa bane ba. Wa qawluhu, cewa da shi yayi tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, ai min su'ali ma lam tuqaddirhu li, na tuba daga roƙonka abinda baka kaddarta min ba. Wa qad qala Abubakar al-Hudhli fi qawlihi, ya faɗa shi wannan malamin ga cewa shi madaukakin sarki da yake yo hikaya abinda Annabi Musa ke faɗi, lan tarani ai laysa li basharin an yutika an yanzura ilayya fi dunya, ma'ana bai zamo ba ga kowane mutum da ya iya wato gani na a nan duniya. Wa innahu man nazara ilayya mata, duk wanda ya kalle ni a nan duniya mutuwa zai yi. Wannan abin da wannan malamin ya faɗi kenan shi a fassaran shi da kuma tawilin da ya yi. Wa qad ra'aytu li ba'd as-salaf wal mutaakhirin ma ma'anahu, amma ni na gani ga ɓangare biyu, magabata da wasu da suka zo daga baya, na abin da yake ga ma'anar shi cewa anna ru'yatahu ta'ala fi dunya, ganin Allah madaukakin sarki a nan duniya mumtani'atun, abu ne wanda yake hananne, li da'fi tarkibi ahli dunya, saboda su mutanen duniya irin yanda Allah ya hauhawar da jikinsu, ya tsara jikinsu, ya tsara shi ne akan rauni, wa quwahum, da kuma ƙarfin da yayi musu, ƙarfin na da rauni, wa kauniha mutaghayyiratan ardan lil afati wal fana, Da kuma cewa su mutane ai suna canzawa ga wani abun da ke bujuro musu na masifu da kuma ƙarewa. Falam takun lahum quwwatun ala ru'ya, wannan ne dalilin da yasa ba su samu ƙarfi a iya ganin Allah ba. To fa idza kana fil akhirah, amma idan lahira ta kasance, wa rukibu tarkiban, nan kuma aka sake musu zubin jiki na daban, wa ruziqu quwan thabitatan baqiya, aka kuma azurta su da ƙarfi tabbatacce kuma ainihin mai wanzuwa wanda baya gushewa, dan babu mutuwa a gobe kiyama, babu kuma rauni, babu tsufa, babu gajiyawa, babu rashin lafiya, babu nakasa, babu tawaya, duk babu su ga 'yan aljanna. Wa atamma anwara absarihim, kuma ya cika musu hasaken ganinsu, wa qulubihim, da zukatansu, qawwu biha, a nan ne za su yi ƙarfi da irin haka ɗin, za su yi ƙarfi da wannan abu da ya musu alar ru'ya akan ganin Allah, don wannan tabbataccen abu ne a kiyama na cewa za a ga Allah. Wa qad ra'aytu nahwa hadha, na ga irin wannan bayani li Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, na ga irin wannan fassara ga shi al-Imam Malik, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Qala, yake cewa lam yura fi dunya li'annahu baqin, Allah ba a gan shi ba a nan duniya domin shi Allah Maɗaukakin sarki shine farko shine ƙarshe, ma'ana shine mai wanzuwa, kafin shi ba kowa, bayan shi kuma babu kowa, kowa zai ƙare, shi mai tabbata ne, mai wanzuwa ne. Wannan abin da Maliki ya ce kenan. Wala yural baqi bil fani, kuma bai yiwuwa abin da ke mai ƙarewa wato a iya ganin wanzazze tabbatacce ga ƙarare. Fa idza kana fil akhirah, amma idan ya kasance a lahira, wa ruziqu absaran, aka azurta su da wato gani baqiyatan tabbatacciya, ru'yal baqi bil baqi, a nan ne wanda aka azurta shi da wanzuwa zai ga wanda dama bai gushewa, shine farko shine ƙarshe, zai gan shi. To wannan yake cewa shi Alqadi Abul Fadl ya ce wa hadha kalamun hasanun malihun, wannan maganan da Maliki yayi magana ne mai kyau, kuma magana ce malihun wanda yake ta ji gishiri, ma'ana mai daɗi, magana ce mai daɗi. Walaysa fihi dalilun, kuma wannan magana ta Maliki babu hujja alal istihalati akan wato rashin yiwuwan a ga Allah a nan duniya daga ainihin wato hadaratin nabi alaihi salatu wassalam, ma'ana shi annabi, illa min haythu da'aful qudra, sai dai ta ɓangare na wato rauni na iko, waɗanda ainihin wato suke da rauni. To fa idza qawwa Allah ta'ala man sha'a min ibadihi, idan ko Allah ya ƙarfafa ya gusar da rauni, ya ƙarfafa wanda ya so daga cikin bayin shi, wa qadarahu, ya bashi iko ala hamli a'ba'ir ru'ya, akan ɗaukan nauye-nauyen iya ganin Allah, lam tamtani fi haqqihi, ga haƙƙin shi wannan da aka yi wa ƙarfi, hakan ba zai hannu ba gare shi. Wa qad taqaddama ma dhukira fi quwwati basari Musa wa Muhammadin sallallahu alaihi ma wa sallama, kuma abin da aka ambata na ƙarfin gani na idon Annabi Musa da ƙarfin gani na ainihin idon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gabata, wa nufudi, da zartanwan idraki ma cin musu, bi quwwatin ilahiyya, da ƙarfi irin na Allah, muni haha, an ba su wannan li idraki ma adrakahu, domin su iya cimma abin da suka gani, wa ru'yati ma ra'ayahu, da kuma ganin abin da suka iya gani. Wallahu a'lam, Allah ne ke da wato cikar sani. Abinda Alqadi Abul Fadl ya faɗi kenan. Wa qad zakara Alqadi Abu Bakr al-Baqillani kenan, ya ambaci fi athnai ajwatihi anil ayataini, a tsakiyar amsar da yake badawa game da ayoyin guda biyu, cewa anna Musa alaihi salam, Annabi Musa amincin Allah tabbata gare shi, ra'a Allah, ya ga Allah, falidhalika kharra sa'iqa, dalilin da yasa ya faɗi kenan asume. Wa annal jabala ra'a rabbahu, kuma dutsen ma da kanshi ya ga mahaliccin shi. Mun gane ko? Fasara dakan, saboda ƙarfin wato da ke tattare da haka, Sai ya zame gari, kaman gari abin shekewa. Khalaqahu Allahu lahu, Allah madaukakin sarki ya halicce shi domin haka. Wastanbata zalika, kuma ya fidda hakan, wato yayi istinbadin haka, ya fitar da haka kenan a sarari. Wallahu a'lamu, Allah ne ke da sani. Min qauli, daga cewan shi, abinda zamu kalla, Allah ya ce walakin inzur ila aljabali, ya kai Musa, kalla wannan dutsen. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tsaya inda yake bai gushe ba, ya zama wani abun daban, fa sawfa tarani, wannan zaka gani. Thumma qala, sai yake cewa falamma tajalla rabbuhu lil jabal, a lokacin da Allah ya yi bayyana ga dutsen, ja'alahu dakkan, sai mai da shi gari. Wa kharra Musa sa'iqa, shi kuma Annabi Musa ya faɗi sume ba rai. Wa tajalli lil jabal, bayyana Allah ga dutsen, huwa zuhuruhu lahu hatta ra'ahu ala hadha alqawl, shine bayyanan da Allah ya yi ga shi Annabi Musa har ya gan shi, wato gwargwadon yanda wannan zancen ke hukuntawa. Abinda shi ke faɗi kenan, mun fahimta aiko. Wa qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far dan Muhammad ya ce shaghalahu bil jabal, Allah ya shagalantar da Annabi Musa da wannan dutsen, hatta tajalla, har ya bayyana a dutsen. Walaula zalika, ba dan haka ba, lamata, da Annabi Musa ya mutu, sa'iqan, nan some, bila ifaqatin, some wannan da yayi da mutuwa yayi, da kuma bai iya farfadowa ba da shi kenan. Shi yasa sai ya shagala da kallon dutsen, a Allah ya bayyana, ya kai ga cewa ƙarshe ya faɗi some. Wa qawluhu hadha, wannan zancen nashi, ya dullu ala anna Musa ra'ahu, cewa Annabi Musa ya ganshi. Wa qad waqa li ba'd al mufassirin fil jabal annahu ra'ahu, kuma hakan ya auku ga wasu daga cikin malaman tafsiri game da dutsen cewa ya ganshi. Wa bi ru'yatil jabal lahu, da kallon da ganin da shi dutsen yayi gare shi, istadalla man qala bi ru'yati Muhammadin nabiyina lahu, wanda suka kafa hujja da cewa annabin ya ganshi dan ga ma dutse. Idh ja'alahu dalilan 'ala al-jawaz, domin ya sanya shi dalili ne akan halacci. Wala miryata fil jawaz, kuma babu jayayya game da halaccin hakan. Idh laysa fil ayati nassun fil man'i, domin babu nassi qarara a cikin ayoyin wanda suke nuni da hani. Wa amma wujubuhu li nabiyina sallallahu alaihi wa sallam, amma wajabcin haka ga annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi, da kuma cewa ya ga Allah da idanuwan shi, falaysa fihi qati'un aidan, shi ma wannan babu abin da za a yi yanke da shi kai tsaye, in ji shi Abul Fadli. Wala nassun, babu kuma nassi. Idhil mu'awwalu fihi, domin abin dogaro kan haka, ala ayatayin najmi, akan ayoyin suratul najmi ne, shine abin da aka dogara wurin fassara ta, aka fassara ta wacce take nuni da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, ga fahimta kenan, amma ba ga ƙarara zahiri abin da ayan ke nunawa ba. Mun fahimta ai ko? Wa tanazu'u fihi ma ma'thurun, kuma ja'in ja game da waɗannan zantukan, ya ganshi bai ganshi ba, wannan abu ne da aka yi tuntuɓe da shi a cikin magabata. Wal ihtimalu lahu ma mumkinun, kuma yiwuwan ya gani da yiwuwan bai gani ba, duka biyun abu ne mai yiwuwa, in ji shi Alqadi Abul Fadli. Wala athara qati'un mutawatirun an annabi sallallahu alaihi wasallam bidhalik, kuma babu wani hadisi wanda ya yanke, wanda ya zama mutawatiri, aka same shi ta hanyoyi mabambanta, ta inda ba zai yi a ce shiryawa aka yi ba, babu wanda aka same shi daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wanda yake yin nuni game da haka. Abinda Abul Fadl yake faɗi kenan. Yace wa hadith Ibn Abbas, shi kuma hadisin Abdullahi dan Abbas, yace khabarun an i'tiqadihi lam yusnidhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mauqufi ne, labari ne da yake faɗan cewa shi abin da ya kudirce kenan, shi abin da ya kudirce wanda ya da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, amma bai jingina wannan maganar nashi ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi a fahimtar shi ne. Fa yajibu al'amalu bi i'tiqadi mudammanihi, kinan ya wajaba da ai aiki da kudirce abin da hakan ya kunsa.
Mun fahimta ai ko? A kudirce abin da hakan ya kunsa. Ya ce wa mithluhu, misalin haka, hadithu Abi Dharr fi tafsiril aya, hadisin wannan sahabi game da fassarar ayan, wa hadithu Mu'adh, da kuma hadisin Mu'adh dan Jabal, muhtamilun, dukkan su za su iya ɗauka littawili, ga wannan tawili. Wa huwa muttaribul isnad wal matan, sai dai kuma an samu wato zantuka wanda suke warware juna, wannan ya ce an yi, wannan ya ce ba a yi ba, wannan ya ce haka, wancan ya ce wancan. A isnadin an samu haka, a kuma matanin an samu haka. Wa hadithu Abi Dharr al-akharu mukhtalifun muhtamilun mushkilun. Shi kuma hadisin Abu Dharr hadisi ne da yake akwai saɓani ciki, kuma zai iya ɗaukan hakan, kuma yana da rikitarwa. Faruya, aka ce nurun, haske ne, anna arahu, ɗaya zan yi in gan shi. Wa haka ba'du shuyukhina, wasu daga cikin malaman mu sun labartu annahu ruya, an ruwaito nuranun arahu. Mun gane ko? Nuranun arahu, ma'ana haske ne da gani. Wa fi hadithi al-akhar sa'altuhu fa qala ra'aytu nuran. Na tambaye shi hadisin Muslim, na tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kaga Allah da kaje miraji? Ce na daga haske. Walaysa yumkinu al-ihtijaj bi wahidin minna ala sihhati ru'ya, kuma bai zamo zai a iya kafa hujja da ɗaya daga cikin waɗannan hadisan ba wanda suke nuni akan ingancin ya ga Allah ɗin, ba za a kafa hujja ba, sai dai na abin da yake fahimta wanda aka ba wato sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi dan Abbas. To fa in kana sahihu, inda ingantacce ne, ra'aytu nuran, na ga haske, fa huwa qad akhbara annahu lam yara Allah, ya ba da labari cewa bai ga Allah ba. Mun fahimta ko? Wa inna ma ra'a nuran, kawai ya ga wani haske ne, mana'ahu, wanda wannan hasken ya hana shi, wa hajabahu, kuma hasken ya sha makance shi, an ru'yatillahi ta'ala, gabarin ganin Allah madaukakin sarki. Wa ila hadha, zuwa ga wannan ne, yarji'u qawluhu, zancen shi ke dawowa cewa nurun, haske ne, anna arahu, ta ya zan yi in gan shi? Ai kaifa arahu, ta ya zan yi in gan shi, ma hijabin nuri, tare da cewa haske yayi min shamaki, al-mughashsha lil basar, wanda ya lulluɓe min gani na. Wa hadha mithlu ma fil hadith al-akhar, wannan yayi daidai da abin da ya zo na hadisi cikin Muslim, cewa abin da ke shamakance Allah gabarin halittun shi hijabuhu nur, shamakin shi gabarin halittu ta inda duka mala'iku da kowa da kowa ba za su ga Allah ba a nan duniya, shine wannan annur, wannan haske shi ya shamakance halittu gabarin ganin shi. Wa fil hadith al-akhar, a ɗayan kuma hadisin, lam arahu, ban gan shi ba, bi aini, da idanuwa na, walakin, sai dai, ra'aituhu bi qalbi, na gan shi a zuciyata, marrataini, har sau biyu. Wata la ya karanta, sun madana, sannan yayi kusa, wata dalla, ya ƙara matsawa kusa. Wallahu ta'ala, Allah wanda yake mabuwayi, qadirun, mai iko ne, ala khalqil idrak, akan halittan abin da zai sa manzon Allah ya iya riskan allazi fil basari, wanda ya abin da yake ido ne ke ganin shi, manzon Allah ya riski wannan abin fil qalbi, cikin zuciya. Kenan Allah bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ƙarfin na ido ne ya gan shi ba, hasken ya sha makance, amma zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicci haske cikin zuciyan irin yadda Allah ya so da ya yi, ta inda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama dama na ya gan shi ta zuciyar shi. La ilaha ghairuhu, Allah maɗaukakin sarki, babu wani abun bauta na gaskiya sai dai shi shi kadai. To fa in warada hadithun nassun bayyinun fil bab, idan wani hadisi ya zo nassi ƙarara bayyane a wannan babi, u'tuqida, dole a ƙudirce haka, wa wajaba al-masiru ilayhi, kuma dole ne a yi tafiya zuwa ga wannan batu, idh lastihalata fihi, domin babu korewa game da haka, wala mani'a, babu kuma abin da ke nuni game da hannuwan haka, qat'iyyun, wanda yake yanke, ya rudduhu, wanda ke mayar da haka. Wallahu al-muwaffiqu lil-sawab, Allah shine mai yin gaman katar ga abin da yake daidai.
Wannan fasali ya ƙare kenan. Ina fatan dai ana bibiya, ana gane ma'anan ko? To irin yanda shi Alqadi Abul Fadli Iyad yayi ma wannan abun adalci kenan ta wajen wato tantance abubuwan da ya ciranto na magana da kuma matsayin shi wanda muka ji wato a ƙarshen wannan zance. Alfaslu sadis, fasali na shida, munajatuhu lillahi ta'ala, ganawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya je mi'raji. Wa amma ma warada fi hadhihi alqissa, amma abin da ya zo cikin wannan kissa, min munajatihi lillahi ta'ala, na ganawan mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ga Allah Maɗaukakin sarki, wa kalamihi ma'ahu, da kuma zancen da yayi tare da maɗaukakin sarki, bi qaulihi, ta inda Allah ke ba da labari, fa auha, sai Allah yayi wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawan shi, ma auha, abin da yayi wahayi zuwa gare shi, ila ma tadammanatu al ahadithu, zuwa ga abin da hadisai suka kunsa. To fa aktharul mufassirin, mafiya yawan malaman tafsiri, ala annal muhiya, cewa wanda yayi wahayin, huwa Allahu azza wa jalla, shine Allah wanda ya buwa ya girmama. Yayi wahayi ne ila Jibril, zuwa ga Jibril, wa Jibril, shi kuma Jibril ya ɗau wannan zance da Allah ya mai wahayi, ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ɗauki abin da Allah ya mai wahayi zuwa gare shi, illa shuzuzan minhum, sai dai wasu da suka saba da ban sai da wannan bayanin ba. Fa dhukira an Ja'far bin Muhammad as-Sadiq annahu qala, an ambata daga wannan bawan Allah ya ce, auha ilaihi, Allah yayi ma Annabi wahayi, bila wasitatin, babu tsani, wa na'wahu, yayi kuma mai irin wannan irin hakan na wahayi, amma an wasiti, daga tsani, ma'ana aka aiko ɗan saƙo daga cikin mala'iku yake zuwa mishi da abin da Allah ke so a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma inda ya mai wahayin inda ya zamanto cewa kai tsaye babu ɗan saƙon, kai tsaye kawai magana ce wanda mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ji ta daga mahaliccin shi. Wa ila hadha, zuwa ga wannan ne zaba ba'dul mutakallimin, wasu daga cikin malamai mutakallimuna, masana ilimin falsafa da logic, suka tafi cewa anna Muhammadan, shi Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kallama rabbahu, yayi magana da mahaliccin shi, fil Isra, lokacin da aka yi Isra'i, kamar yadda ainihin wato suka tabbatar. Wa hukiya, an labarto, anil Ash'ari, daga al-Ash'ari, wa hakawu, kuma sun labarto irin wannan maganan, an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, daga wayannan sabon su biyu. Wa ankarahu akharuna, su kuma sauran suka yi inkari, suka yi musun haka. Wa zakara an-Naqash, wannan malami ya ambata, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, fi qissatil Isra'i anhu sallallahu alaihi wasallam, game da kissan Isra'i daga gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi qaulihi, cikin inda yake cewa dana fatadalla, yayi kusa ya kuma ƙara ainihin zakuɗowa kusa. Qala faraqani Jibrilu, anan Jibrilu da muka tafi can sai ya ƙyale ni dan an zo iyakar shi, baya yin gaba daga nan inda aka zo, saboda haka ya banni. Fanqata atil aswatu anni, da ya banni ni kuma na ci gaba da tafiya na wannan tafiyar da aka yi da ni zuwa sama, na ci gaba da tafiya sanda ya ƙyale ni har na kai lokacin da muryoyi duk sun yanke, ba a jin kowa a wurin. Fasamitu kalama rabbi, kuma a nan ne na ji maganan mahalicci na, wa huwa yaqulu, alhalin shi yana cewa, liyahda, ya natsu kada ya firgita, cewa liyahda rau'uka, zuciyarka ta natsu kaka firgita, ya Muhammad, ya kai Muhammad, udnu udnu, kayo kusa, kayo kusa. Mun gane ai ko? Amma wannan al-Imam al-Qurtubi ya faɗe shi a cikin tafsiri nashi. Mun gane ai ko? Ya faɗe shi a cikin tafsirin shi, aya ta sura ta 17, aya ta 88. Mun fahimta ai ko? Sura ta 17, aya ta 88. Kun san mu da yake ba riƙe lambobin sura muke ba, sai mun kirgo. Mun fahimta ai ko?
Yawa, sai mun kirgo ne, ba riƙe lambobin su muke ba. Aya ta 88 kuma ba ya kawo ayan ba ne ba nan. Na'am. Suratul Tauba ita ce sura ta 9, Yunus ta 10, Hud, sannan Ra'ad, sannan Hijir, sannan mun tsallake Yusuf ko? To mun je 14 kenan zuwa haka nan ko? Ma'ana daga Yunus sai Hud, sai Yusuf, sai Ra'ad, bayan Ra'ad sai Ibrahim, sai Hijir, sannan bayan Hijir kuma sai suratul Nahl. To dai suratul Isra'i din ita ce ta 17. Suratul Isra'i ne yake nufi, ita ce ta 17 din. Saboda haka aya ta 88 a nan ne yake yin bayanin kenan. Wa fi hadisi Anas, ya zo cikin hadisin Anas fil Isra, ga Isra, nahu minhu, kwatankwacin irin wannan. Wa qad ihtajju fi hadha, sun kafa hujja game da wannan, bi qaulihi ta'ala, da cewa shi madaukakin sarki, wa ma kana li basharin, bai kamaci kowane mutum ba, an yukallimahu Allah, Allah yi magana da shi, illa wahayan, sai dai in wahayi ne. Bacin nan Allah baya magana da kowa sai dai ta hanyar wahayi. Aw min wara'i hijabin, ko kuma Allah ya yi magana da shi ta bayan shamaki. Aw yursila rasulan, ko Allah ya aiko mishi da manzo, fa yuhiya bi idnihi ma yasha, yayi wahayin abin da Allah ya so da izinin Allah. Wannan cikin suratul Shura kenan, aya ta 51. Faqalu, sai suka ce to kenan fa hiya thalathatu aqsamin, ta rabu kashi uku. Abinda Allah ke yi na magana da halittun shi an kasa kashi uku. Ya ce akwai min wara'i hijabin, Allah zai iya yin magana da wani mutum daga cikin bayin shi wanda ya zaɓa, amma ta bayan shamaki. Sai ce ka taklimi Musa, kamar yin magana da Annabi Musa da ya yi, wa bi irsalil mala'ika, da kuma aiko mala'iku da yake yi, ka hali jami'il anbiya, kaman halin dukkan annabawa, wa akthari ahwali nabiyina sallallahu alaihi wasallam, da kuma mafiya yawan halin da annabin mu ya kasance ta inda ana aiko mai da mala'ika ne, mafiya yawa abin da ya kasance kenan. الثالث قوله da ya ce wahayan wahayi, wa lam yabqa min taqsimin suwaril kalami, babu abin da ya rage na karkasuwan surorin zance, illa al mushafaha, sai yin magana baki da baki, ma'al mushahada, tare da gani. Wa qad qila, kuma an ce al wahyu huna huwa ma yulqihi fi qalbin nabi duna wasita, shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake jefawa cikin zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da tsani ba, ma'ana ba tare da tsaka-tsaki ba, wanda bai tsaya tsakiya ba. وقد ذكر أبو بكر البزار عن علي في حديث الإسراء، يا أنبتا شي البزار دقى علي دان أبي طالب حديث الإسراء ما هو أوضح، أبن دي في زما قرر في سماع النبي صلى الله عليه وسلم، gajin da annabi yayi li kalamin lahi, daga zancen Allah, min al-ayati, daga wannan aya, fa zakara fihi, ya ambata cikin shi, fa qala al-malak, sai mala'ikan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, yayi kabara su biyu, Allah ne mafi girma, Allah ne mafi girma. Wa qila li min wara'il hijab, sai aka ce min amma ta bayan shamaki, ta inda na ji amma ban gani. Sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya. Wa ana akbar, ana akbar, ni ne nafi komai komai da kowa girma. Manzo Allah ya ji wannan. In fahimta ko? Sai dai wannan hadisin babu inda aka san an ruwaito shi da wannan lafazin sai ta hanyar wato Aliyu din, kuma sai ta hanyar wannan sanadi. Shi kuma Ziyad ibn al-Munzir fihi shi'iyya, yana tare da ainihin wato aqida na shi'anci. Wa qad rawa anhu Marwan bin Muawiya, Wa ghairu Marwan dan Muawiya yayi ruwaya daga gare shi. Qala al-Haythami fil Majma', ya ce al-Bazzar ya fitar da wannan hadisin, amma kuma daga Ziyad ibn al-Munzir, sai dai an haɗu akan cewa mutum ne wanda yake na da rauni. Al-Alamatul Albani ya faɗi cikin Al-Isra'i wal Mi'raj, ya ce an yi ijma'i akan cewa mutum ne mai rauni. Kuma ya zo cikin wato littafin da ake ce ma Taqribut Tahdhib, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya yi shi a taƙaice don bayar da hukuncin marwaita, ya ce wannan mutumin ya wuce ɗan Shi'a, shi rafidiyun. Kun san akwai bambancin ɗan Shi'a da rafid. Idan an ce shi'iyun, ɗan Shi'a, abinda ake nufi yana fifita Ahlul Baiti akan sauran sahabbai, yana fifita Ali ibn Abi Talib akan sauran sahabbai, amma baya kafirta sahabbai, baya kin su, baya zagin su, baya cewa su azzalimai ne, baya cewa sun ƙwace ma Aliyu mulki. To shi ake ce ma shi'iyun, ɗan Shi'a, wanda yanzu ba irin su. Yanzu wanda muke da su, Rafida muke da su, masu tsine ma Abubakar, su tsine ma Umar, su tsine ma Uthman, su tsine ma matan manzon Allah da zage-zage iri-iri, da su ƙona kansu, su yi ma kansu rauni, su yi ma 'ya'yansu rauni, su fidda musu da jini. Kwanaki kaɗan ya rage, ya zaki ta gani ga su nan na wannan. To su wannan sunan su Rafida, su ne wa'annan fasikai ne, ba a yarda da su ba wa'annan, ba a ruwaya daga gare su, fasikai ne wa'annan, su ne shirarun khalqi, mafi sharrin halittu bayan Yahudawa, tare ma suke da Yahudawan su. Wa yaji'ul kalamu, zance zai zo, fi mushkili hadaini alhadithaini, game da wato abinda wannan hadisan guda biyu suka kunsa na rikici, fil fasli, a wani fasalin, ba'da hadha, bayan wannan, ma'a ma yushbihu, tare da abin da ya kama da shi. Tare da abin da ya kama da hakan. Wa fi awwali faslin min albabi minhu, a kuma farkon fasali na babi daga gare shi. Wa kalamullahi ta'ala li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, maganar da Allah ya yi ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa man ikhtassahu min anbiya'ihi, da kuma wanda Allah ya keɓance su daga cikin annabawan shi, yayi magana da su. Wannan bayani ja'izun, halattaccen abu ne, ghairu mumtani'in, ba wai abu ne da yake mai hannuwa ba, aqlan, a hankalce. Wala warada fi shar'i qati'un yamna'u, ko babu wani yanke na nassi da ya zo wanda ke hana cewa Allah ya yi magana da wani daga cikin mutane na manzanni, babu abin da ke hani haka. To fa in sahha fi dhalika khabarun u'tumida alayhi, amma abun dogaro idan wani hadisi ya inganta game da haka sai a dogara gare shi, amma in babu hadisi to ba za a tafi ana yaye yaye ba kuma a taho wai da dai nufin dai sai an ɗaukaka annabi ko girmamawa, sai kuma mu yi amfani da molanka, shine sai ce to ba za mu yi haka ba. Irin dai bayanin da ya yi game da ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abin da shi Alqadi Abul Fadl yake faɗi kenan. Wa kalamuhu ta'ala li Musa, zancen ko da Allah ya yi da Annabi Musa, ka'inun, kasantaccen abu ne, haƙƙun, gaskiya ne, maqtu'un bihi, abun ayyanke ne da shi, domin bayanin ya zo cikin Alƙur'ani. Nassa zalika fil kitabi, ya kafa wannan bayani, ya tabbatar da shi a cikin littafi. Wa akadahu, kuma ya ƙarfafa shi, bil masdari, da ainihin wato tushi, dalalatan, dan yin nuni, alal haqiqa, akan wato reality, ainihin haƙiƙanin abun. Wa rafa'a makanahu, kuma ya ɗaukaka ainihin wato wurin shi, alama warada fil hadisi, akan abin da ya zo cikin hadisi, ya ɗaukaka matsayin shi, fi sama'i sabi'a, a sama ta bakwai, bi sababi kalamihi, saboda yayi magana da shi. Shi matsayin shi sai kai da ya ma wuce sama ta bakwai aka kai shi. Shi yasa ya zamanto cewa manzon Allah ya dinga komawa tsakanin shi zuwa ga fada Allah subhanahu wata'ala da zuwa kuma inda Annabi Musa yake a nan sama ta bakwai.
To amma iya inda aka ba Annabi Musa kenan, nan sama ta bakwai. Wa rafa'a Muhammadan, amma ya ɗaukaka Muhammad, fauqa hadha, sama da wannan sama ta bakwan, kullihi, baki ɗayan shi, hatta balagha mustawan, har sai da manzon Allah ya kai wani mustawa, ya kai wani matsayi, wa sami'a sarifal aqlam, ya ji ƙaran alƙalumma a ainihin kan takaddu. To fa kaifa yastahilu, wannan magana da kaji ya tabbata, to ta yaya zai koru fi haqqi hadha, ga haƙƙin wannan, aw ya bu'udu, ko yayi nesa na cewa sama'ul kalami, jin maganar da Allah ya yi, a ce bai ji ba daga kunnen shi, a ce a siffanta da hakan magana ce mai nisa, ko magana ce mara yiwuwa, ko magana ce korariya? Ta yaya za a faɗa haka na wanda an ɗaukaka matsayin shi fiye da matsayin kowa? Ko matsayin Annabi Musa da aka ɗaukaka dan maganan da Allah ya yi da shi ne, sai aka ɗaukaka matsayin shi sama da dukkan annabawa, sai kuma abin da ya kasance daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai ba manzon Allah ya samu cin riba da zance da Allah ya yi da shi ba, to da bai wuce saman Musa ba, da sai dai yana nan ƙasan Annabi Musa kenan. To wannan hakan abu ne wanda yake za a natsu da shi a iya tafiya zuwa ga wannan ɓangaren. To fa subhana man khassa man sha'a bima sha'a, tsarki ya tabbata ga wanda ya keɓance wanda ya so da abin da ya so. Wa ja'ala ba'dahum fawqa ba'din darajat, kuma ya sanya wasu daga cikinsu, wato darajarsu tana sama da wasunsu, ma'ana ya fifita su ma da darajoji. Shine aya ta cikin Suratul Baqara kan daidai izu 4. Tilkar rusul, wa'annan da kaji su ne manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu, ba duka ɗaya suke ba, wasu sun fi wasu falala da daraja, dan mun ɗauka darajar wasu fiye da darajar saura. Minhum, daga cikinsu, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya magana da shi babu wasi'a, ma'ana babu tafinta a tsakani, babu wanda yake tsaka-tsaki na manzo daga cikin mala'iku. Mun gane ai ko? Wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma an ɗaukaka darajojin wasu daga cikinsu. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun ba Isa dan Maryama hujjojin da suke yin nuni da cewa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalmar Allah ce, ruhi ne daga Allah, ba dan Allah ba ne. Mun ba da wannan hujjojin, kuma mun ƙarfafa shi da ainihin rai mai tsarki, ma'ana da mala'ika Jibril. Mun ƙarfafa shi ta hanyar aiko Jibril zuwa gare shi. Mun fahimta aiko? To abin da Allah ya so ne mutane na za su ɓace, shi yasa ma abin da ya biyo bayan ayan, walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, ba dan da Allah ne ya so, ba dan haka ba da ba su yi kashe-kashe ba waɗanda suka biyo bayan su. Mun fahimta aiko? To wannan shine bayanin da Alqadi Abul Fadl ya rufe da shi a wannan babi. Sai abin da za mu tarar a nan gaba idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kaiwa mako mai zuwa, shine fasali na 7, addunu, yin kusa, wal qurbu, da kuma ƙara matsawa kusa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu haka a tsakanin shi da mahaliccin shi Allah subhanahu wa ta'ala a wannan tafiya da aka yi da shi na Isra'i da Mi'raji, wanda duka an yi su ne a dare guda. Mun fahimta ai ko? To wannan shine abin da za mu karanta kenan idan madaukakin sarki ya ba mu iko na ranar Lahadi insha Allah. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah da ya yafe mana ya kuma ba mu ilimi mai amfani. Allah ya sa rayuwar mu ta ƙare a irin wannan hanya ta alheri. Allah ya kare mu daga hanya ta sharri da kuma hanyar ma abota son zuciya. Allah ya kare mu daga gare ta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.